Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tasewa Blue, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta zamani in tun load. Mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta littafin Ya Faru a Kaina, wanda Rahama Muhammad Fa'ina Lela ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro na biye da ni a cikin shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Hairana ta fara wa Ahmad rikici akan cewa ita fa so take ta koma gida saboda ana cin amanarta da kishiyarta. Sannan ta bashi minti 10 akan in har bai sallame ta ba, wallahi za ta kira Momi ta gaya mata kuma za ta koma gida. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Har ya kai ƙofar fita ya kalle ta ya ce, "Wallahi kika sake kika kira Momi, ranki zai ɓaci. Kuma ban ce ki fita daga ɗakin nan ba, tunda haka ke so sai ki jira ni, idan na tashi tafiya ma tafi tare." Yana gama gaya mata hakan ya fice, sai ta saki murmushi da saurin cewa, "Oho dai, a yanzu dai an daina cin amana ta." Ya ji ta sarai, murmushi kawai yayi, ya gane so take ayi wacce za a yi kawai a wuce wajen. Ba ta son wannan wasan da yake buga mata. Tana ƙoƙarin zama a kan gadon jinyar tata, Asiya ta shigo da mataimakiyarsa mai taya ta jinyar. Dama ganinsa ne ya sa suka fita. Hairana ta yarda da ƙaunar da Asiya take mata, don har yanzu tana hango tausayinta a idon Asiya. Sai can dare da misalin ƙarfe 8:30 ya je gare ta. Aiko ganinta ya yi a kintsanta, alamar da gaske take yi. Ga Asiya nan a gefenta, sun gama shirin tsaf, ya ce su zo su tafi. Sai da ta ɗan ja mai aji kaɗan sannan suka bi shi. Da ke tun a ranar Asiya ta kulle mata part ɗinta da key ɗinta, hakan ya sa yanzu suna zuwa ta bata key ɗin, sai ta karɓa ta buɗe. Ita sam ta ma manta da batun a wani hali part ɗin nata yake ciki. Aiko ta ji daɗin yadda Asiyan ta kulle mata, tun a lokacin part ɗin nata yana nan yanda yake, sai ɗan ƙura da yi. A cikin daren suka ƙara gyara shi ita da Asiya. Minatu na jin dawowarta ta kira Hasina ta gaya mata. Aiko ta ce gobe za ta zo ta ci ubanta. Har wajen ƙarfe 10:30 Ahmad bai kula ta ba. Da ta ji shiru-shiru bai zo gare ta ba, sai kawai ta yi part ɗin nasa. Yana kwance akan gadonsa da laptop a gefensa. Da alama yana kula laptop ɗin kaɗan-kaɗan ne haka, don ga bacci nan na son ɗaukarsa. A haka ya ganta ta shigo ɗakin nasa, kai tsaye ta haye gadon nasa da shigewa jikinsa, tana sauke ajiyar zuciya sosai, ta makale shi kamar yadda ya sabar mata. Nan suka haɗa ido, sai ta sakar mai kiss a daidai saitin bakinsa. Sannan ta mai da kanta ƙirjinsa, alama dai ta nuna bacci ta zo yi abinta. San bai kula ta ba, don ya san neman ya kula ta take yi. Ya sani sare tana cikin jini, bare ya ce ta zo tayar mai da hankali ne. Haka ya sake mata ta yi baccinta yadda ta saba a jikin nasa. Washe gari ma bai kula ta ba, bata damu ba. Ita dai a haka ta yi mai dukkan abin da yake so, yake da buƙata, har ya fita daga gidan. Tana falanta tana saƙa kalan dukan da za ta yi ma Minatu. Sai Asiya ta shigo mata wanke-wanke, ta ce, "Sannu ranki ya daɗe." Ta ce, "Yawa sannu Asiya." Ta ce, "Dama roƙonki na zo yi." Hairana ta gyara zama ta ce, "Ina jinki." Ta ce, "Idan Allah kada ki kula Minatu, kada ki mata komai, ki bar ma Allah. Shi zai saka miki." Hairana ta murmushi da cewa, "Ba abin da zai hana ni rama dukan da Minatu ta mu. Ikon Allah ne kawai zai hana ni. Don haka je kike aikin ki, idan kuma kina son zama yar kallo to bismillah. Dan yanzu haka part ɗin Minatu zani." Asiya ta ƙare ma Hairana kallo, riga ce da wando a jikinta, kayan maka masu santsi. Sun yi mata kyau sosai, amma kana dai gani ka san saka kayan na shiri ne. Bata ce mata komai ba, Hairana ta tashi da ɗaukar igiyar wuta, wata murtukekiya da ita. Da alama wacce aka haɗa mata satellite da ita ce ta yi saura, shine ta gani ta ɗauka a ce wata yau za ta yi mata amfani. Asiya na ganin wannan igiyar ta ce, "Wallahi kallo ba zai wuce ta ba." Cikin sanda ta bi bayan Hairana. Cikin iko na Allah ƙofar Minatu a buɗe take. Hairana ta shiga don ƙarfin hali har da saka ma ƙofar Minatu key. Alamar ba mai shigowa sai in ta buɗe da kanta. Sannan ta cire key ɗin ta saka a kan farjin Minatu. Kan uba, Minatu na kicin tana dafa ma Hasina indomi da kwai, kasancewar ta ce ga ta nan zuwa. Kawai sai ji ta yi an zabga mata bulala a baya, saboda tsabar gigicewa bata san lokacin da ta saki ruwan kwan da za ta zuba a abin suya ba.
Ta juyo ta kalli Hairana a firgice, aiko kamar ta juyo ma kanta bala'i. Hairana ta shiga shuɗa mata wannan igiya ba ji ba gani. Inan idan Minatu ya hau zubar hawaye. Ta fara ihu tsakaninta da Allah tana neman taimako, don wallahi ita ta cikinta take, ba ta son Hairana ta zubar mata da shi. Wannan yasa ta durƙusa ta kudindine cikin nata, ta dinga rusa kuka mai tafa da ihu. Hakan ko yama Hairana daɗi, don sai zane ta take tana cewa, "Don ubanki za ku ƙara zuwa ki da ƙanwarki ku da ke ne da ciki?" Tana zane ta tana marinta. A cikin wannan hali Hasina ta zo gidan, yadda ta ga Bala direba da Asiya tarko tarko a ƙofar fat ɗin Minatu shine yasa gaban ta faɗuwa. Can kuma ta fara jiyo ihun Minatu. Ai a haukace take tambayar Asiya me yake faruwa. Bala ya ce, "Ai Hajiya Hairana ce take zane Hajiya Minatu, kuma daga dukan alamun Minatu na cikin mawuyacin hali." Ai Hasina na jin hakan ta wani kutuntuma wani ashar da bugar ƙofar Minatu, tana zagin Hairana kan idan ta zubar ma da Minatu ciki wallahi sai ta kashe ta. Ina Hairana bata san me Hasina ke cewa ba, sam ta ƙi gajiya da dukan Minatu don wata tsanata ce take ƙara cafkarta. Da Hasina ta ga da gaske ba wani taimako da za ta ba wa yayar tata, sai kawai ta danna ma Ahmad kira. Yana ɗauka ta ce mai ya zo ga Hairana a falon Minatu, ta kulle ƙofar falon tana dukan Minatu za ta kashe ta. Don gashi sai zane ta take, kowa na jin saukar bulala. Ahmad ya ce, "What? Me kike cewa? Kina nufin Hairana ce ta kulle Minatu take zane ta? Kike tunanin kashe ta take son yi?" Hasina ta ce, "Wallahi kuwa, ka zo ka gani, kar cikin Anti Minatu ya fita, don Allah ka zo ka taimaka." Ai Ahmad bai iya bata amsa ba. Ya kashe wayar ba wani batun ɓata lokaci. Ya fito daga ofis ɗinsa ya saurin shiga motarsa sai gidan nasa. Tuƙi kawai yake yana mamakin Hairana. Ko dai ba daidai Hasina take gaya mai ba. Hairana a yanzu tana jin ana roƙonta Allah da Annabi ta buɗe ƙofar Minatu ta ƙi. Sai zane ta kawai take yin ƙarfinta. Ta farfasa mata baya da wannan igiya, ita so take ma ta shashshauɗa mata a fuska, amma da ke Minatu ta ƙi bata damar hakan. Shi yasa take ta zane ta a baya da ƙafafunta. Mamakin Ahmad ya tsaya ne da ya shigo gidan ya ji kukan Minatu da ihunta, sai da ya shiga part ɗin Hairana ya tabbatar ba ta ciki sannan ya yarda ita ce mai zane Minatu. Aiko yana zuwa part ɗin Minatu, Bala da Asiya har da Hasina suka bashi waje, ya hau murɗa ƙofar falon da kiran sunan Hairana, amma shiru, sai cika aiki take yi. Nan ya koma part ɗinsa ya ɗauko nasa key ɗin na part ɗin Minatu ya buɗe falon. Da gaske ya tabbatar Hairana ce mai cika ma Minatu aiki. Nan Ahmad ya ɗauki salati tare da nufo Hairana don ceton rayuwar Minatu. Ai Hairana na gane Ahmad ne ya shigo falon, sai ta daka tsalle ɗaya, sai ganin ta ya ta bashi guri, alama ba ta son ta shiga hannunsa. Bai kula ta ba, yayi kan Minatu cikin matuƙar tausayinta sosai, ba abin da yake tunani sai ɗan cikinsa da Amar ya tabbatar mai tana ɗauke da shi. Sai cewa yake, "Sorry my dear, me yake faruwa ne? Ya aka yi hakan ta faru? Subhanallah, kai duk Hairana ce ta zane ki haka? Duk ita ce ta farfasa miki jiki?" Hairana wacce tunda ta kyalla ido ta ga Hasina tana wani cika tana batsewa irin an taba mata yar uwa. Hairana ta ce, "Da wa kuma Allah ya haɗa ni?" Ai Hasina bata yi zato ba sai ji ta Hairana ta zabge ta da wani mahaukacin mari. Kan Hasina ta gama ganin waɗannan taurarin, tuni Hairana ta ja ta kamar wata akuya zuwa ɗakin Minatu da ƙarfin tsiya. Ta ci ko sa'a don shi ma key ɗin jikin ƙofar bedroom ɗin ta ciki ne yake, don haka tana hankaɗa Hasina ciki da ƙarfi. Bayan ita ma ta shiga, sai ta mai da ƙofar ta rufe tare da saurin saka mata key. Wannan karan bata cire key ɗin ba, sai ta gyara zaman igiyar wutar tata a hannunta, ta kalli Hasina da wani shegen murmushi ta ce, "Yau zan ga uban da zai taimake ki a cikin gidan nan. Na yi rantsuwa tun da kika taɓa fatar jikina sai na taɓa taki. Kin ga dai dukan da nema yayarki ko? Wallahi ke sai na miki ninkin ba ninkinsa." Hasina ta kalle ta a firgice da mamakin wai ita za ta zane. Ai Hairana na gama lura kallon mamakin da take mata, sai kawai ta yi wani kuruwa da wawura kafafuwan Hasina. Sai ji kake tim jin wani ƙara da Hasina ta saki na jin wani azaba da ta ji na tumuwar da ta yi a ƙasa. Habawa nan ran Hairana ya mata fari sal, irin ta gama samun damar yadda za ta zane Hasina yadda take so, tunda ta ci nasara akan kayar da ita. Ba Asiya ba Bala direba ba Ahmad ba, hatta Minatu da take buƙatar taimako sai da ta kalli bedroom ɗin nata. Gabaki ɗayan nan sai da suka je timuwar da Hasina ta yi. Cikin tsoro Asiya ta ce, "Yallaɓai, yau ina ga aljanu sun shiga jikin Hajiya Hairana ne." Bala ya ce, "Ni ban ga lokacin da ta ja Hasina ba." Asiya ta ce, "Ni na ga lokacin, Amma ban yi tunanin Hasina za ta jayu ba. Ahmad ya ce, "Ban gane me kuke cewa ba." Bala ya ce, "Ai Hajiya Hairana ta ƙara shigewa da Hasina nan ɗakin ne, da alama ita ma tana son yi mata irin na Hajiya Minatu ne." Kallon Minatu Ahmad ya yi, ita ma kallonsa ta yi fuska a kumbure. Cikin sauri ya tashi yana ƙwanƙwasa ƙofar don ba shi da ki, ya manta bai cire ba. Faɗi yake, "Wai me yake samun ki ne Hairana? Me kike son aikatawa ne? Wallahi ranki zai ɓaci fa." Me yake? Ai bai ƙarasa ba, juyawa yayi tana zane Hasina da wanke ta da mari tana cewa, "Yau zan ga mai ƙwatar ki a ɗakin nan. Ba dai kun haɗu ke da shegiyar yayarki kun min dukan da kuka zubar min da ciki ba?" Sai ji kake sha'u sha'u tana zane ta tana kuma kwashe ta da mari. Ahmad na jin haka ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Cikin lallami ya ci gaba da cewa, "To ki yi haƙuri, ba za su ƙara ba. Dan Allah kar ki mata yanda kika yi ma yayarta. Please my blood, ki yi haƙuri. Allah ya wuci zuciyarki." Hairana na jin sa sarai, ba wai ba ta jin sa ba. Da ƙarfin tsiya ta ci gaba da zane Hasina tana mai marinta. Tun Hasina na ganin Hairana har dai da ta ga ba sarki sai Allah ta dawo take ganin ta isa ta yi mata kukan. Can Hairana ta haye ruwan cikin Hasina tun daga sama, ta keta mata rigar jikinta da ƙarfi da yaji. Hasina ta ga bala'i da tun da take iskanci bata taɓa cin karo da irinsa ba. Duk da tana taɓuka dukan Hairana, ba wai ta bata ba ne kamar yadda Minatu ta yi. Nan gaskiya da ƙyar Hairana ta iya zage mata rigar jikin nata, don Hasina tana da ƙarfi. Hairana ta samu damar zage mata rigar tata ne sakamakon cin galabar da ta yi tun farko da ta kada ita ƙasa. Tsakanin Hairana da Allah ta shiga cizon Hasina ta ko'ina a jikinta. Akan nonuwanta ne kawai bata gantsara mata ba, don ta san idan ta yi mata hakan kila ta iya kashe ta. Wannan cizo na Hairana ya gigita Hasina ba ɗan kaɗan ba, don ta gama yadda Hairana ta fita bala'in. Don bayan cizon ci gaba kuma ta da zane ta irin wannan zanen da ake kira idan kai min ɗaya ban zan taɓa manta da kai ba. Don zaniya ce irin ta gogaggun azzalumai waɗanda suke yin sa babu mutunci babu tausayawa. Don tun da ta zo duniya bata taɓa cin duka da cizo irin wannan ba. Ita tunaninta ma a yanzu juyewa yi, gani take Hairana aljanu ne da ita, kuma kila ma maiya ce. Don haka babu ɓata lokaci nadamar duniyan nan tare da tsoro kar Hairana ta kashe ta ya kama Hasina. Don azaba da take gana mata ba na wasa ba ne. A yanzu dai ta tashi daga ruwan cikin nata, kawai zane ta take ba ji ba gani. Ko da Hasina ta tashi da ke da ƙarfi a jikinta, ba wani abin kirki take iya wa Hairana ba, musamman da a yanzu da gaske tsoronta ya shiga zuciyarta. Wannan yasa zuciyarta karyewa, ta saki jiki Hairana ta dinga zane ta. Kuka kam da ihu ba wanda Hasina ba ta yi ba, amma Hairana ta ƙi barinta. Sai da ta yi mata fata-fata, ta tabbata ta farfasa mata jiki, fata ta yi bulu-bulu da zana hakan. Sannan ta iya barinta, sai ta kama kunnenta ta ce, "Shegiya kawai, gobe ma ki ƙara, kuma wallahi idan Ahmad ya tambaye ki kika ki bashi amsar gaskiyar abin da kuka yi min, na rantse miki har a cikin baccinki ba zan ƙyale ki ba, zan biyo ki ne miki wanda ya fi wannan ba ma a farke ba." Tana faɗa mata hakan ta tsaya tana jan numfashi, don ita kanta sai ta je ta yi jinyar kanta, don rabanta da faɗa irin wannan tun tana ƙarama. Sai da ta ɗauki kusan minti 5 a tsaye ta tabbatar ta ɗan dawo normal, sannan ta nemi gefen gadon Minatu ta zauna. Tana saƙa me za ta ce wa Ahmad, don ta san dole ya san tana jin sa da ki buɗe ƙofar, don haka dole ta nemi mafita kan fitarta daga ɗakin. Ahmad ɗin ko sai Safa da Marwa yake yi, ya rasa yau me yake damun Hairana. Damuwarsa kar ta je ta kashe musu 'yar mutane ta ja masa bala'i. Tunani ya shiga yi kawai gare ya ɓalla ƙofar don ya ceci Hasina. Yana cikin wannan tunani ne suka ji kamar an ɗauke ruwan Hairana ta bar dukan Hasina. Cikin tsoro dukan suka zuba ma ƙofar ido, kowa da abin da yake sakawa gabansa na faɗuwa, tunaninsu gabaki ɗayansu ko Hairana ta kashe Hasina ne. Nan Minatu ta ɗora hannu a ka ta zambaɗa ihu tana cewa, "Na shiga uku ni Minatu, Ahmad ka auro min ruwan dafa kaina. Da ba mu je mun dake ta ba, da duk hakan bata faru ba. Gashi ta kashe min kanwata. Na shiga uku ni Minatu, wallahi idan har Hasina ta mutu sai dai ni ma a kashe ni, don wallahi ba makawa sai na kashe Hairana." Da mamaki sosai Ahmad ya kalle ta ce, "Oho, dama da gaske ku ne kuka je kuka fara neman ta da faɗa har da zubar mata da ciki ko?" Cikin tabbatarwa Minatu ta ce, "Eh, kuma wallahi idan Hasina ta mutu na rantse da Allah sai na kashe ta, sai dai duk ka rasa mu." Ya ce, "Da gaske?" Ta ce, "Ba makawa, don ba ni da ‘yar uwa da ta fi min ita." Ya ce, "To Allah ya bata sa'ar kashe Hasina, na ga yadda zaki ki kashe min mata, dan a wajena idan ta kashe Hasina ta kashe banza, dan ko inuwarta ba ki isa zuwa gare ta ba, bare ki kama gangar jikinta ki samu damar kashe ta ba."
Sai na nuna miki raba ta da gudan ɗanta ko ‘'yarta da kika yi ba abin na barki haka bane. Minatu na jin hakan ta ƙara sautin kukanta. Daidai lokacin Hairana ta gama tunanin yadda za ta tsara Ahmad ɗin, don haka da hanzari ta nufi ƙofar don buɗewa. Hasina ta saki wata ajiyar zuciya, don a yanzu ba ta da wani buri kamar ta ga fitar Hairana daga ɗakin. Gani take kashe ta kawai Hairana take sanyi. Hairana ta juyo ta kalle ta don ta ji saukar ajiyar zuciyar tata, ta ci gaba da ce mata, "Tashi mu je falon da ke ayi wacce za a yi." Ta kai ƙarshen zancen da jin daɗi a ranta don ɓaro-ɓaro ta hango tsoronta a idon Hasina. Aiko cikin sauri ta tashi tana rintse idonta wanda ya jajawur, ga hawaye na fita kamar ruwa. Wani hijabin Minatu ta gani a gefen gadonta ta ɗauka ta saka, sannan ta nufo inda Hairana take. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san a tsorace take. Hairana ta yi mata murmushin mugunta tare da buɗe ƙofar. Da ke Hairana ce ta fara fitowa, sai ta fito cikin wani yanayi, nan ko gaban Minatu ya faɗi, don Hairana ta fito ne da wata kasala a kuma cikin wani halin. Sai dukansu su huɗun suka zuba mata ido. Tana ƙarasa fitowa Hasina ta biyo bayanta tana tafiya da ƙyar da ƙyar, sai kuma kallon su ya koma kan Hasina. Asiya da Minatu suka sauke ajiyar zuciya idan Ahmad ya koma kan Hairana. Sai ta sunkuyar da kanta ƙasa, sai ya rintse idonsa, wato tana jin sa dan tsabagen iskanci yana roƙonta ta ƙi daina dukan Hasina ko? Ai ba zato ba tsammani sai ji te kawai ita ma ya ɗauke ta da wani shegen mari irin wanda take ɗauke Hasina da shi ɗazu. Marin ya shige ta sosai, hakan ya sa ta yi saurin fashewa da kuka tare da dafe wajen tana cewa, "Ni fa ban san me na aikata ba, ni dai kawai na ga na dawo hayyacina da wannan wayar wutar a hannuna. Ban san me ya faru da ni ba." Aikan Ahmad ya ce wani abu sai Asiya ta ce, "Kaji ko? Kaji ko yallaɓai? Ai dama na gaya maka aljanu ne da ita. Tunda naga ta yiwo sashin Hajiya Minatu ya san ba lafiya ba, dan gani na idanta ya juye ya yi jajawur kamar ba na bil'adama ba. Ban taɓa ganin ta a irin wannan yanayin ba. Haba, ni dama na san da walakin." Rana ta zuba ma Asiya ido, gaskiya ta ƙara taimakonta, sannan ta mai da kallonta ƙasa da ci gaba da kukanta. Ahmad ya yi shiru da zuba ma Hairana ido. Can ya ce, "Haka ne?" Sai ta ɗaga mai kai alamar zai iya yiwuwa hakan ne. Sai ci gaba da cewa, "To ba ni wayar wutan." Hairana ta ƙara ƙanƙame wayar ta ce, "Idan na baka duka na za ka yi da ita." Ya ce, "No, zan yadda ita ne. Akan me zan da keki tunda komai kin yi shi ne ba a cikin hayyacinki ba?" Jin hakan ya sa Hairana bashi, ya ko karɓa ya ba Asiya, sannan ya ce ta zauna kusa da Minatu. Ba musu ta zauna kusa da ita, tana mai ƙare ma Minatu kallo kamar bata santa ba, sai kuma ta mai da kallon nata kan Ahmad ɗin wanda yake Salma, Asiya da Bala. Sannan ya saka su su uku a gaba ya ce yana son ya san ainihin abin da ya haddasa faɗan tun daga farko. Ta kai ƙarshen zancen da kallon Minatu. Aiko shiru ta mai ganin ta, ai ta gaya mai gaskiya ɗazu. Me kuma na ƙara maimaita mai? Aiko cikin tsoro muraran Hasina na hawaye ta fara gaya mai yadda faɗan nasu ya faru. Ta tabbatar mai su ne suka fara zuwa sashen ta suka ja ta da faɗa a wancan ranar, har hakan ya sa suka yi sanadiyar zubar mata da cikin jikin nata. Amma wallahi sun yi nadama don ba su zaci tana da aljanu ba, da ko da wasa ba za su taɓa lafiyarta ba. Don Allah don Annabi ya yi haƙuri ya rufa musu asiri, wallahi kuskure ne, ba za su ƙara yin hakan ba. Ahmad ya ja numfashi ya ce, "Wannan wani irin bala'i ne, wani irin masifa ne haka kawai ku tashi ku je har sashin ta ku je ku naɗa mata dukan tsiya har da zubar mata da ciki, sannan kuma ku ɗora mata laifin ita ce ta fara neman ku da faɗan. Yanzu ko hakan bata faru ba kuna ganin kuma kanku adalci kenan?" Cikin kuka sosai Mina ta ce, "Wallahi ba mu san tana da ciki ba, da mun san tana da shi tun farko ba za mu dake ta har mu zubar mata da shi ba." Hairana na jin haka ta kalli Minatu sai ta yi saurin sun koyar da kanta. Ahmad ya ce, "Good, ai gashi ta bar da jinya, sai ku je ku yi ta fama." Hasina ta ce, "Dan Allah dan Annabi ni dai ina roƙonka da karfa mana asiri kan kar wani ya ji batun nan bare Baba Alhaji, wallahi mun yi nadama." Galla mata wata shegiyar harara Ahmad ɗin yayi da cewa, "Tashi ki fice min daga nan kafin na ƙara miki wani dukan da zaki kasa moruwa. Sannan idan na ƙara ganin ƙafarki a gidan nan ba abin da zai hana ni ɓallaki, kuma na ɓalla banza, shegiya munafuka, maƙaryaciyar banza, maƙaryaciyar wofi. Mutane suna zaman zaman su kin zo kin shiga rayuwarsu." Simi simi Hasina ta tashi tana ɗingishi ta bar falon. Haka babu ɓata lokaci ta yi asibiti idan a duba lafiyarta. To mai sauraro, a nan ne za mu dakata, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin daga inda za mu ɗora a wannan littafi na Ya Faru a Kaina, wanda Rahama Muhammad Rufa'i na Lela ta wallafa.
Wide Blood Multimedia ta haɗu ta YouTube a yau ba a samu